Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo ji ta. A wani ƙauye da ake kira da garin Baro, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Najuwa. Ya kasance Najuwa marainiya ce sakamakon hatsarin mota da mahaifinta ya yi, wannan ne ya ajalinsa. Ya kasance Najuwa ba ta da kowa a rayuwarta sai mahaifiyarta. Mahaifiyar Najuwa ya kasance tana ta fama da rayuwa wurin ganin ta kula da rayuwar Najuwa. Ana cikin haka ne sai ya kasance mahaifiyar Najuwa ta yi aure. Sai take roƙon mijin da ta aura da ya ba ta izini domin ta tafi da Najuwa gidansa, domin ba ta san wanda za ta ba wa amanar Najuwa ba. Babu yanda ya iya, hakanan ya amince da ta tafi da Najuwa gidansa, amma ya kasance ya tsani Najuwa, kwata-kwata baya ƙaunarta. Bayan Najuwa ta bi mahaifiyarta gidan mijinta, sai ya kasance mijin mahaifiyarta yana nuna mata tsana sosai da sosai. Kwata-kwata baya son ya dawo daga kasuwa ya ga Najuwa a zaune a kusa da mahaifiyarta. Ya fi son duk sanda ya dawo, itarar da Najuwa tana ɗaki, ko motsinta baya son gani. Wannan dalilin ne yasa kullum shi kenan zagin Najuwa da kuma wulaƙanta ta. Mahaifiyarta ba ta son abin da yake wa 'yar tata, amma babu yanda ta iya, dole hakanan take jurewa ta yi haƙuri da shi. Wata rana da daddare, kimanin ƙarfe 10 na dare, sai mijin mahaifiyar Najuwa ya umarci Najuwa da ta je ta dafa masa abinci, ta yi masa tuwon dawa miyar kuka, sannan kar ta sake ta yi masa ɗanyen tuwo. Sai ya kasance Najuwa ta ƙona wannan ruɗen da take yi na tuwon. Sanadiyar hakan ne ya sa tuwon ya zamto ɗan ƙanƙani, ba kamar yadda ta saba yin shi ba. Hakan ya sa mijin mahaifiyarta ya yi mata dukan tsiya, har sai da ya fasa mata goshi. Najuwa kwana ta yi a ɗaki tana kuka, sannan tana yin shawarar yadda za ta yi ta fita daga cikin wannan ƙuncin rayuwar da take yi. Hakan ya sa ta ɗauko bankinta ta fasa, ta tara kuɗaɗen da take yin 'yar awara domin ta nemi mafita da su. Washe gari da sassafe sai ya kasance Najuwa ta haɗa kayanta, ta yi tafiyarta. Sai ta hau motar zuwa wani gari da yake kusa da garinsu. Bayan Najuwa ta shiga garin nan, ta samu ta ɗan kama haya. Sai ta lura da cewar babu masu kitso ko kuma gyaran kai a unguwar. Gashi unguwar unguwar masu kuɗi ce, suna da manyan gidaje da kuma manyan motoci. Amma a ce babu gidan wankin kai a unguwar haka, sai take cewa a ranta, gaskiya wannan dama ce a gare ni da idan na buɗe gurin gyaran gashi da kuma kitso, tabbas zan yi ciniki. Najuwa ta gama shirye-shiryenta sai ta kama haya a wani shago, sai ta buɗe gurin wankin kai da kuma yin kitso. Bayan ta buɗe wajen ne, sai ya kasance mutane suna ta yin maganganu akan gurin da ta buɗe. Sai ya kasance Najuwa ta yi kwana da kwanaki, amma babu wanda ya zo ta yi masa wankin kai ko kuma kitso. Har take tambayar kanta, shin wai menene dalili? Tana babu mai yin kitso a unguwan nan, amma a ce ta buɗe wurin kitso da gyaran kai babu wanda ya zo, wannan wace irin rayuwa ce? Da ya kasance Najuwa ta fara shiga maƙotan inda ta kama shago, ta fara kiran 'yan ƙananan yara tana yi musu kitso mai kyan gaske, wasunsu kuma tana wanke musu gashi, ko za ta samu customers ta dalilin hakan. Ko da mutanen unguwar suka lura da yadda Najuwa ta iya kitso sosai, sun yaba da kitson nata, amma sai dai suna tsoron su je domin a yi musu kitso, sakamakon wani ɓoyayyen tarihi da yake garin. Wata rana Najuwa tana cikin shagonta tana yi wa wata yarinya kitso, sai ga wata tsohuwa ta yi mata sallama ta shigo. Sai Najuwa take gaishe da tsohuwar, sai take tambayar ta, "Mama, kitso za a yi miki ko ku gyaran gashi?" Sai tsohuwar nan ta ce da ita, "Babu ko guda ɗaya, na zo ne domin in gargaɗe ki." Sai Najuwa ta ce da ita, "Gargaɗi kuma mama, a kan me?" Sai wannan tsohuwar ta ce da Najuwa, "Ya kamata ki haɗa inaki inaki, ki koma garin nan idan kina son kanki da lafiya, domin babu wata wacce take yin kitso a wannan yankin kamar yadda kika gani, inda da hali.
Da ba zai taɓa yiwuwa a ce babu mai kitso ko gyaran gashi a wannan yankin ba. Tun da kika ga babu mai yi, to tabbas kin san da dalili. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma kin ga ba za ki fasa ba, to shi kenan. Ki ci gaba, amma za ki ga abin da zai biyo baya. Sai wannan tsohuwar ta kama hanya ta tafiyarta. Sai Najwa ta ƙyalƙyale da dariya, sai take cewa a ranta, gaskiya da alama wannan tsohuwar tana yin rikicin tsufa ne. Idan ba rikicin tsufa ba, ni ba sata ba, ni ba wani mugun abu ba. Menene dan na buɗe wajen kitso da kuma gyaran gashi? Za ta zo tana cewa wai gargaɗi na take yi. To babu gudu babu ja da baya. Kitso da gyaran gashi yanzu na soma. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance a hankali a hankali Marwa ta fara samun masu kitso sosai, har daga wajen garin ma suna zuwa domin ta yi musu kitso. Duk wanda ya ga kitsonta sai ya yaba kuma sai ya yi sha'awar ya zo ta yi masa kitso. Hakan ya sa kullum shagon Marwa cika yake yi da 'yan kitso taf da kuma 'yan gyaran gashi. Sai ya kasance Marwa har ta samo ma'aikata domin aikin ya yi mata yawa. Saboda yadda 'yan kitso suke cika a cikin shagonta. Ana cikin haka ne sai ga wata doguwar mata, baƙaƙirin da wani irin gashi, ta shigo shagon Marwa. Bayan sun gaisa da Marwa, sai Marwa take tambayar ta, gyaran gashi za a yi miki ko kuma kitso? Sai matar take cewa da ita, a'a, ni kitso za ki mini. Na yin magana da wata irin murya mai abin tsoro. Sai ya kasance Marwa ta ɗan ji tsoron matar, amma bata bari ta gane ba saboda tana kula da customers ɗinta sosai, tana ba su kulawa yadda ya kamata. Hakan ya sa ta ɗauko kum da kibiya ta fara yi mata kitso. Bayan ta zo ƙeyarta ne, me za ta gani idan ba idan mutum ba? Nan da nan Marwa ta saki wannan kum ɗin da ke hannunta, ta saka ƙara mai girman gaske. A nan take sai matan nan ta ce da ita, me kika gani ne na ga kina ihu? Cikin rawar murya da kuma tsorata da firgici, sai Marwa take cewa da matar, a'a, babu komai, ba abin da na gani. Sai matar nan ta yi wata irin dariya mai ƙarfin gaske. Sai Marwa ta ci gaba da yi mata kitso don kar matar ta gane cewar ta ga gashi a ƙeyarta. Yan haka ne sai ya kasance duhu mai tsanani ya rufe ɗakin. Kwata-kwata Marwa ko da tafin hannunta ba ta gani. Sai ta fara jiyo wata murya can ƙasa-ƙasa. Dole ne ki girba abin da kika shuka. Kin riga da kin ga abin da bai kamata ki gani ba. Saboda haka dole ne ki ga sakamakonki. Sakamakonki zai kasance ko dai rayuwa ko kuma mutuwa. Za ki gamu da jarabawoyi guda biyar idan har kika ci su, to tabbas za ki kuɓuta daga mutuwa. Idan kuma har kika faɗi ko da ɗaya daga cikinsu, to tabbas mutuwa ita ce sakamakonki. Jarabawa ta farko sai ta fara, sai ya kasance wata irin mata ƙaƙƙarfar gaske, wacce ko da gardi ba zai iya ya riƙe ta ba, bare kuma Marwa. Sai ya kasance an jaraba ta da cewar wai sai ta yi wa wannan matar kitso. Kuma kada ta sake matar ta yarda ita a ƙasa. Kuma sannan ta yi mata kitson a ƙasa da awa ɗaya, ta kitsa gashin gaba ɗaya. Ga gashin da yawan gaske da kuma tsayi. Sannan ga matar sai girgida kanta take yi ta inda Marwa bata isa ta yi mata kitso ba. Amma babu yanda Marwa ta iya. Hakanan ta ji wani ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfi ya ziyarci zuciyarta. Ta riƙe matar nan ta ƙarfin tsiya ta kitsa wannan gashin. Bayan ta gama mata kitson ne sai ta ji wata irin murya tana cewa da ita, barkanki, kin ci jarabawa ta farko, saura jarabawa ta biyu. Da ya kasance an kamata wata irin mata, ƙazamar gaske, da wani gashi mai yawan gaske mai kuma warin gaske. Sai aka umarce ta da ta wanke wannan gashin ya fita tas i daina warin da yake yi. Sannan kuma kar ta sake ta toshe hancinta. Idan har ta toshe hancinta, to tabbas ta faɗi. Hakanan Marwa ta wanke wannan gashin duk da irin ɗoyin da take ji kamar ta yi amai. Amma hakanan ta jure, bata sake ta toshe hancinta ba. Sai ta ji murya ta ce, barkanki, kin ci jarabawa ta biyu. Saura jarabawa ta uku.
Sai ga wata mata kamar 'yar gayu, amma fa 'yar gayan aljanu. Saboda duk wanda ya ga matar zai tabbatar da cewar ba mutum bace ba. Sai matar ta zauna a kan kujera. Sai aka ce da ita, "Ki wa wannan matar kitso, sannan duk tambayoyin da za ta yi miki, kada ki sake ki ba ta ansa. Idan kika yi magana ko da sau ɗaya ne, to kin faɗi wannan jarabawar." Hakanan kuwa Marwa ta fara wa matar nan kitso. Sai matar take cewa da ita, "Shin wane irin kitso za ki min?" Sai Marwa ta yi mata shiru. "Shin kin iya kitso mai sauri?" Sai Marwa ta yi wa matar nan shiru. Sai matar nan ta can sai ta ƙara cewa Marwa, "Shin ya sunanki ne?" Sai Marwa har za ta ce mata Marwa, sai ta tuna sai ta yi shiru. Sai matar ta ce da ita, "Ba dai za ki min magana ba." Marwa dai bata tanka mata ba. A haka nan har Marwa ta gama wa matar nan kitso ba tare da ta ce mata uffan ba. Sai kuma jarabawa ta huɗu. Sai wata mata mai cukurkuɗaɗɗen gashi sai ta samu guri ta zauna. Sai Marwa za ta taje mata kanta. Duk wannan cukurkuɗewar ta tabbatar ta taje shi ba tare da ta tsige wa matar gashi ba. Hakanan kuwa Marwa ta yi, duk da gashin wani a tsefe wani ba a tsefe ba. Dole idan za a taje shi, zai fito da za a iya tsige gashin. Amma a haka nan Marwa ta taje wa matar nan gashi ba tare da ta tsige mata gashi ba. Sai matar ta ce da ita, "Kin ci jarabawa ta huɗu. Saura jarabawa ta ƙarshe. Wannan jarabawar ita ce ko dai ki rayu ko kuma ki mutu." Sai ga wannan matar wacce ta gani da farko ta shigo shagonta wacce ta ga ido a bayan aboshin a ƙeyarta. Sai take cewa da ita, "Yanzu zan shaƙe ki har sai kin mutu." Ta kama Marwa ta shaƙe ta. Marwa tana kakarin mutuwa, sai ta lalubo wani abu a bayanta. Sai ta samu alkamashi. Sai ta danna shi a wuyar matar, sai da ta yanka wuyan matar nan. Nan da nan matar ta ɓace. Sai ga hasken da ya zama duhu ya dawo. Sai kawai Marwa sai ta ji wata ma'aikaciyarta ta fara tambayar ta, "Shin ina kika shiga, me yake daminki? Muna ta miki magana amma sai bacci kike kina ta wasu irin surutai. Muna fatan dai kina lafiya." Sai ya kasance Marwa ta ce da ma'aikatanta, "Tabbas dole ne ba za a samu mai kitso a wannan yankin ba. Akwai aljanar da ba ta so a yi kitso a wannan yankin. Ita ce take bibiyan dukkanin wasu masu kitson da suke yankin nan, take kashe su. Amma a yanzu ta kashe ta, saboda haka babu wani tsoro. Duk wata mai kitso yanzu za ta iya ta buɗe wurin kitsonta ba tare da ta ji tsoron aljanar ba." Sai ya kasance Marwa ta tara mutanen garin, ta ba su labarin yadda ta yi nasarar kashe wannan baƙar aljanar. Sai ya kasance mutanen garin sun ji daɗi sosai sannan sun karrama Marwa. Sai ya kasance Najuwa ta mallaki manya-manyan shagunan gyaran gashi da kuma kitso a wannan garin. Sai ya kasance tana rayuwarta mai daɗin gaske, sai ya kasance ta yi arziki mai yawa. Sai ta gina ƙatoton gida sannan ta saya motoci. Sai ta koma garinsu domin ta dubo mahaifiyarta. A lokacin da ta koma ne sai ta ga mahaifiyarta a kwance tana ta faman jinya. Sannan mijin mahaifiyarta kwata-kwata baya kula da mahaifiyarta ta. Na fa a ruɗe ta ɗauki mahaifiyarta ta kai ta asibiti aka ba ta duk kulawar da take buƙata. Bayan mahaifiyarta ta dawo cikin hayyacinta sai take ba ta labarin ai mijin nata ya daɗe da sakinta, ya ma bar gidan. Sai Marwa ta gode wa Allah sannan ta ɗauki mahaifiyarta suka koma inda take da gida. Suka yi rayuwarsu cikin farin ciki da kuma aminci. Darasi a labarin shine duk wani wanda zai jajirce a duk wani abu na rayuwa ya kuma yi haƙuri, to tabbas zai sami nasara. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.